الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بظهر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya kama irin wannan rana. Yau muna Asabar, 7 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 25 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na Risala, littafin hukunce-hukuncen ibada, musamman a fatawoyi na mazhaba ta Imamu Malik. Har yanzu dai muna cikin babin nan na maganar sallar Juma'a da abin da sallar Juma'a ta tattaro na daga farillai da wajibai da sunnoni da mustahabbai da makaruhai da ma abin da yake haramun ne, da tsarin huɗuba da tsarin limami. Muna nan inda hikimar huɗuba dai muhadara ce, lacca ce, faɗakarwa ce, saboda musulunci ya daɗa bayyana wa musulmai cewa musulunci a tsare yake. A dukkanin mako akwai taro da ake a ya ado, kuma a zo a yi jawabai na faɗakarwa. Ashe duk al'ummar da ba su da mujtama'a ta faɗakarwa to sun faɗi. Musulunci ya tsara mana wannan. Idan abu ya afku daga ran Asabar zuwa Juma'a mai zuwa, sai a tattara shi a faɗakar da mutane cikin abin da ya kamata su tinkara a duniyarsu da lahirarsu. Wa btaji fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ma'ana shi musulmi ba ta aka yi yayi watsi da duniyarsa ba, wai ya ce ba ruwansa da duniya, shi lahira. To ina zaka tafi lahirar? A duniya ake neman lahira. To wannan hudubar tana da waɗannan ma'anoni, a zakarar da mutane Allah da manzan Allah da lamarin addini da kuma abin da ya abku, ina mafita. Shi kuma limami daman an kawo matakan zaɓo shi: musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, mai ilimi ne na Alƙur'ani da ilimi na addini kaman hadisai, fiqhu da sauransu. Shi zai tsaya a gaban al'umma ya faɗakar da su, kuma in zai iya ji tsoron Allah. Idan ba a manta ba, ana inda idan ba makaranta ka zo ba ma, wala Allah ba za ka ji haka ba, cewa lallai liman kada ya shigar da abin da ra'ayinsa ne, wani ya ɓata masa rai, ko a zamantakewa, ko a siyasa, ko a kasuwa, ko a unguwa, ko a wani abu, ya zo ya huce a kansa kawai, ya hau mumbari ce zai rama, ko kuma ya zo da niyyar kamfen ɗin wani fati na siyasa, ya kwandemin ɗin inda ba su bashi ba, ya yabi waɗanda suka bashi, ko yake sa ran wani abu, ko yana cikin yi kawai ya ga wani abu sai ya koma bara da maula da tumasanci. Ga rubutun a nan tale-tale, sai gashi a zamanin da muke kallo. Sai aka yi a saurari limami a cikin huɗubarsa, a bashi kunnuwa, a bashi hankula, matuƙar limamin nan bai fada cikin zagin waɗanda ba a zaginsu ba. Ma'ana bai shigar da ra'ayinsa cikin zage-zage ba, ko kuma ya kama yabo da bambaɗanci da bara da maula, yana yaban waɗanda ba su cancanta yabo ɗin ba. Ashe idan ya zagi kuma wanda shari'a ta zage su, to bai laifi ba. Alƙur'ani ya zagi kafirai, ya zagi maƙaryata, an gane yayi.
To nan ya ce da yaban wanda bai halatta yaba ba, shi mamu na zaune kada ya wa limami i'tirabi, kada ya masa magana, ko da ku limamin zage-zage ya kama ta inda ba a zagin, ko kuma ko da limamin ya shiga cikin yaban waɗanda ba yabansu ya kamata a yi ba, cewa lallai mamu ya yi tsire saurara. Ibn al-Habib, idan ba a manta ba, ya ce a'a, idan har liman mai huɗu ba ya faɗa cikin zagin waɗanda bai cancanta a zage su ba, ya faɗa cikin yaban waɗanda ba yabansu za a yi ba, to a yi masa magana. Alal aƙalla ce liman ka tsaya haka, eh, liman ka tsaya haka, da makamancin irin wannan. Kuma Al-Lakhmi ya datar da wannan magana, mai mukutasar shi ma ya takaita akan wannan magana. Sannan a cikin ragowar abin da ba a tattauna ba, shi liman ba zai gaida mai atishawa ba, ba wani zai atishawa a cikin sau kuma ya ce yarhamu kalla ba. Shi ma in yayi atishawa ko da yayi godiya ga Allah, ba za a ce yarhamu kalla ba. Shine idan ma atishawa yayi, to yayi hamdalarsa a sirrance. Kuma ba zai mayar da sallama ba, yana cikin huɗu ba, wani ya shigo ya yi sallama, ba zai yanke ya amsa masa wannan sallama ba, ko da ku da nuni ne. Mai yin huɗu ba ba zai yiwu a ce haje masa wani ruwa mai suna mai matsayi ba. Ala sabili misali, kamar a ce an ajiye masa faro, ko an ajiye masa Five Alive, ko an ajiye masa suwan wota ko Yankari, na'am, a zuba a kofi, kar a fito da wannan felekan. In aka saki abin zai za a yi, tunda abu ne na neman aifashin a cikin wasu abubuwa, to liman ba zai yana cikin huɗu ba ya ɗebi ruwa ya sha ba a haka, sai ba an gaya mutum, sai an koya mutum. Wannan muhadarori ne. Allah sa limamanmu waɗanda suke sababbi da kuma waɗanda suna da buƙatar wannan karatun, banda waɗanda ba su da buƙata, wanda suke da buƙata kamar waɗanda suke bibiya, to ga tsari, ba za a ajiye a sha ruwa ba ana cikin yi. An gane yayi asalin abin ma dai, duk wani abin da zai kore abin da za a ce ba za a saurare shi ba, ko shi mai ji ɗin ko kuma shi mai huɗu ba ɗin, to duk limami ana so ya guji wannan abun. Shine wannan jawabai da muke yi, in ji shi mai sharhi misali, ya ce asalin abin fa a cikin faɗin manzon Allah ne, ba wai ra'ayinmu ne muka kawo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantattun hadisan nan na littafin Imam Bukhari da Imam Muslim cewa kai wanda ka zo Juma'a, wanda ma yake surutu da hayaniya, sai ka gaya masa kai ishiru a halin liman yana huɗu ba, to ka kawo wargi, kai mai wa'azin ka kawo wargi, ka kawo wasa. Manzo Allah ya ce shi fa mai hannun aka ce yayi barna, ba wanda ya surutun ba ma tukuna. An fara ta kaza, wato ana tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro. Akwai hikima cikin balagar hadisin nan. Wanda ya ce da wani ya yi shiru a lokacin liman yana huɗu ba, Zaidu ya ce da Amru, kai Amru, ba a surutu. To shi mai wa'azin shi ne ya kawo wargi, kuma da ya kawo wargi sai an rage masa ladan Juma'a. To ya kuma wanda ya surutun? Ai Bahaushe ya ce ana yi wa gawa dukan tsiya ne saboda mai rai ya gane cewa ba bara a bashi ba. An gane ko? Yace wanda duk ya ce da dan uwansa ya shiru ya kawo wargi. Manzon Allah ya ambaci Me yin umarni da kyakkyawan aiki ma magana ya kawo wargi. To yaya kuwa wanda ya surutun kuma? An gane ai. Yawa, abin da ake kira wargi, zancen da ba shi da wani alhairi. Wannan shine zahirin maganar mai littafin nan, cewa ita magana an annal kalama ba'd al-faragi min al-khutbati. Amma idan liman da ya gama huɗuba ya sauko, za a Daidaita Sahu, a daidai lokacin ana magana? Eh, ana yi a daidai lokacin kafin a tare kama ana magana. Shine abin da malam zai kawo maganar cewa idan an ya gama huɗubar, to magana ta halatta. Haka nan halaccin yin magana ya ci gaba har ya zuwa lokacin da za a yi iƙama. To daga nan an karanta magana. In ku aka kabbara harama, kai ma kai kabbara harama, an haramta magana kuma. Eh, ainihin kuma haramun ci, an haramta magana. Shine wato fa yukrahu idan ila an yuhrima al-imamu, zuwa an yuhrima al-imam, liman ya harama, to sai a haramta kuma magana din. Yana daga lokacin da ya halatta ake yin magana a cikin huɗuba, in an zo an ambaci bayan Allah, a ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, da larabcin kaman sahabbai, an gane ai, yawa, kaman sahabbai, da yin addu'a ga jagorori na addini. Akwai bambanci tsakanin wanda ya mai da huɗubarsa kirari ga waɗanda ba su cancanta yi musu kirari ba, ya dinga ziga su akan gwamnatocinsu, da kuma yin addu'a a bisa jagororin addini umuman, ma'ana Allah ya gyara halayen jagororinmu, ya ba su ikon yin adalci ba tare da ta'ayinin wane da wane da wane ba, saboda yi musu addu'a shari'a ta shari'anta. Akwai bambanci fa. Yawwa, yin addu'a ga jagorori ya halatta irin wannan maganar lokacin huɗuba a cikin wasu mas'aloli ma, kaman inda kaman Alƙur'ani ya umarnin zikiri ko hadisi ya umarnin zikiri, aka ambaci Allah. Eh, an gane ai. A lokacin ya halatta in dalilin hakan ya zo, ko kuma aka yi wani abu na addu'a a cikin huɗuba ɗin a ce amin, an gane ai. Yawa, kama a ce Allahumma izzal islam wal muslimin. Idan masu sauraron huɗuba sun ce amin, ai ba laifi ba ne, an gane ko? Ko lokacin neman gafara ko neman tsira daga wuta, a lokacin da aka ji ambatan wuta ko shedan, ko lokacin da aka ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ayi salati lokacin ambatansa. Malam ya ce amma duk da haka dai, da za a yi asirrance hakan da yafi, amma an wajen salatin Annabi ne kuma in ce a yi a filin da yafi, saboda ko a sallan ma mun karanta wa man sami a zikira Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fa salla alaihi fala shay'a alaihi. Haka malam mai ayadari ya faɗa ko? Eh, a nan ya ce dai duk abin da ya halatta din ayi a magana, ayi a sirrance. To shine inda malam ya ce wa yastaqbiluhu nasu, nan ne za a tashi ko?
نعم.
Malam ya ce me?
ويستقبله الناس.
Ana so mutane su kalli liman, hankalinsu ya zama liman suke kallo, ba kalle-kallen gefe ba, ba waige ba, ba surutu ba, ba danne-dannen waya ba, ba ƙuzƙuzƙuz ba, a'a, tsit ake. Mutane su fuskanci liman, ana nufin fa mamu kenan, wanda suka zo sauraron sallah. Su shari'a take magana a nan da aka ce mutane su saurare shi, an gane yayi, a huɗuba ta farko da huɗuba ta biyu. Wannan bayyananniyar magana cewa sahun farko da wanin sama kenan. Eh, kamar yadda yake a zahirin madawwana littafi ne, ya ce shine mafi rinjaye. Akwai abin da Imam al-Baji ya kawo cewa anna saffal awwal la yalzamuhu zalika. Shi ya kawo cewa sahun farko ba sai sun saurari liman ba, A to ai kuma za su ɗau hankalinsa. Ai a ce ma sahun ƙarshe ne in bai kalli liman ba kaman ya halatta, to shi ma ɗin bai halatta ba ya saurari liman. Amma in sahun farko ya zama bai saurari liman ba, to an ai hankalin liman zai rabu. Shi ko haɗin kai ake nema. An gane ko? Yawwa. To idan muka tattauna akan wannan sauraron liman ɗin, to za a zo fa maganar wanda ya zo ana cikin huɗuba ya tada na filfili, an ya kushi sauraron liman zai yi wa a gare shi, hankalinsa zai rabu. Shi mai sallar za mu zo masa ala a yau in Allah yadda. Ya ce mai
Wal ghuslu laha wajibun.
Wanka a je juma'a wajibi ne, wajibi na sunna. Nan musulunci yana nuna mana tsafta. Musulunci ne yake da wankan janaba, musulunci ne yake da wankan haila, musulunci ne yake da wankan juma'a, musulunci ne yake da wankan shiga Makka, musulunci ne yake da har wankan gawa saboda tsafta. Shi dai musulmi komai karantarsa, shari'a ta ne masa magiya, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, kai dan karanta duk sati kai wanka alal aqalli. Mu kuma yanzu lokacin zafin nan a farilla sai mu ce dan Allah dan annabi dan zawiya kullun kai wanka. In so samu ne kai da safe kai da yamma. Amma lokacin mu kuma ba za mu ce ma haka ba, ka iya yi sau ɗaya. Amma dai lokacin zafin nan musamman kana shiga cikin jama'a, alal aqalli kai wanka ɗaya da safe ɗaya da yamma. In ta kama ma kai sau uku, in ta kama kai. In musulunci ɗan tsafta ne. Allah ya gaya manzon Allah wasu ya baka fa tsahir. Shi ko hadisi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah ma fa tsaftatacce ne. Allah tsaftatacce ne, a tsaya iya nan. Ba za mu yi masa lakabi da wanda ya zo muka wannan ba, an gane yayi. Eh, to saboda haka wajibi ne wannan wanka shi na juma'a, sai dai inda larura in ba a yi ba, ba a sabawa Allah ba. Shine abin da yake magana a nan, wujubu sunani ne, yana nufi sunna ce mai ƙarfi. Lokacinsa kafin a tafi sallar juma'a ne, da mutum sai da aka dawo daga sallar juma'a yayi wanka, to ba ladan wankan juma'a za a bashi ba, ya dai wanka na kwalli na ado ne. Ba makawa a sadar da wankan nan da tafiya, kamar yadda mai Ishmawu ya faɗa, da an gama shi a tafi masallaci shine mafi falala a bisa sanannen hukunci. Amma Ibn Habibi ya ce kai idan mutum yana tafiya kasuwa ko wani aiki ko ofis, ba shi da damar yin wanka lokacin da aka kira sallah zai huɗu ba. Idan ma mutum ya yi wankansa da sassafe bayan sallah alfijir, yana da lada. Eh, in mutum ya tun sassafe ya san inda ya tafi ba damar dawowa gida, kun ba gidan wanka a wajen, eh, sai ya ce kashi dai bari wankansa da sassafe kawai ya tafi, to ya isan masa. An gane yayi, ko da ko wankan bai sadu da tafiya juma'a ba ne. An gane ko? Siffar wankan ai kaman wankan janaba ake yi. Eh, ka ma iya yi da sabulu shi wankan juma'a. Shi wankan juma'a ana iya yin sa da sabulu, kuma sabulun komai kanshin sa, saboda na ado ne. Daga nan malam zai tattauna kuma a me?
Wattahjiru hasanun.
Wata hajiru sammako a waɗannan sa'o'i guda biyar cikonsu na shida, lokacin da mukutari fa ake nufi, ba da zawali fa ake nufi, bayan an samu zawali. To yin sammako abu ne mai kyau, yana daga cikin laduban juma'a yin saurin tafiya da wuri. Eh, hukunci ya ce hukuncinsa abu ne mai kyau kuma abu ne mustahabbi, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, Allah ya ƙara yadda ga sahabban manzo Allah, suna zuwa juma'a da wuri lokacin da mukutarin ya shiga, zuba da zawali kenan a wannan lokaci. Farkon lokaci dai da manzo Allah ya kawo a hadisi, wanda ya je juma'a a lokacin farko yana da Girman daraja na lada kaman girman raƙuma, na biyu kaman girman saniya, na uku kaman girman rago, na huɗu kaman girman kaza, na biyar kaman girman kwai. Na ƙarshe da ya fito a wannan falalar da za a bayar bayan liman ya zauna a huɗu ba, to shi baya cikin wancan gara ɓasa da ake bayarwa a ranar Juma'a. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga hadisin nan, kaman yanda hadisin yake magana. Yace inji manzon Allah, manigta sala yawmal juma'a thumma raha fi sa'atil ula fa ka'annama qarraba badanatan al hadisa. Ka karanci hadisin har ƙarshe. To a nan sai mu duba wani abu wanda ilimi na addini ɗin nan yake bayani, wanda sai an zo makaranta. Sai malam ya ce walaysa zalika fi awwalin nahari. Wannan sammakon fa ba a ce tun sassafe ka tafi masallaci ba, ba ka kyauta ba. Azam shari'a saɓanin hankali. Yanzu mutum ya tafi tun sassafe ya je ya zauna ya ce jiran liman, shari'a ta ce makaruhi ne, fita ka tafi kasuwa, tafi gona, tafi ofis, tafi gurin aikinka. Waye gaya ma hutu ake diran Juma'a? Ka ce ma baka zuwa kasuwa diran Juma'a, baka kyauta ba. Da shari'a sai ce yanzu wannan kyauta. Da shari'a ta ce a ka tafi harkokinka, in an yi kiran sallar Juma'a ka dawo. Shine abin da malam ya faɗa. Ina jin karatun nan mun sha yin sa cikin Ashmawi. An karhanta barin aiki, makaruhi ne ba haramun ba. Mutum ya ce ba zai yi aikin komai baran Juma'a. Tambaye shi to ai su sande ma ba sa fitowa kasuwa ran Lahadi, mu ba za mu girmama Juma'a ba? Sun fi mu ma, kaga kamar za a ɗau hankali a nan. Yanzu ma sun fi mu ma girmama addinin nasu, su duk ran Lahadi ba sa fita, to mu ma ran Juma'a kamata yi ba za mu fita ba, saboda mu ma mu nuna musu Juma'a tana da girma a gurin mu. To haka ba ne, a raga wata malam tafi Juma'a ka. Kuma za mu samu a nan ana gama Juma'a amma ka zauna a masallaci, shari'a take kowa ya tashi tafi. Amma dai a amur ibahatin ne ko fa za qudiyatis salatu, da an gama kowa ya tafi sa, kowa ya tafi neman kuɗin sa. Masu yankan farce su tafi, masu gyaran takalma su tafi, masu rumfa su je su buɗe, masu shago su buɗe, masu sai da yadi su a gurin Juma'an ma, masu sai da littattafai suna yi, masu sai da huluna suna yi, masu sai da zuma suna yi, duk dai kowa ya yi. Shari'a ce ba za ta ɗaure ka ta bai ka tun asuba har dare ba a ce ba za ka je kasuwa ba. An sa lockdown kenan? A'a, ba zai yiwu ba. An gane ko? Yace wa amma fi awwalin nahari fa makruhun. Gashi nan ku duba gurin. Amma mutum ya ce wai zai yi sammako tun sassafe ya ce masallacin Juma'a ya zauna, shari'a ta soki abun, amma ba haramun ba ne. Astaghfirullah alazim. Ni da yanda nake raunanan nan ma ai zan yi bacci. Je tun ƙarfe 8 na safe ina jiran zuwan liman sai ƙarfe 2. Awa nawa kenan? Awa nawa daga 8 zuwa awa wajen nawa kenan? Awa 6. To wannan an ba mai ƙoƙari ba ai sai ai bacci. Eh, to shine shari'a tace makaruhi ne ma kada a shigar da wani abu. Li'anna annabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yaf'alhu, annabi bai yi ba, wala fa'alahu ahadun min ashabi, sahabbai ba su ba. Amma kaga a nan saboda ladabin malamai da gujewa kalmomin da za su jefa mutane wuta, ta haifa makaruhun, makaruhi ya ji abun da ɗan yanzu ne zai yi ɗan taɓargala ɗaya ɓangaren abin da zai na haja da fa bid'atun zai ce ta da bid'a bid'a, ai a bakin sa aka fara jin wannan. Amma dai shi dai malam ya ce a karhanci yake, in za ka iya kiyayewa ko kuma setin kasuwancin naka Juma'a ya fi cancanta ka ɗauka saboda seta wasu abubuwa, to ba a ajiye a cikin haramun ba ne, iyakaci karhanci. Amma kada abin ya intishari a ce kowa yana yi. Eh, kada abin a ce kowa yana yi. Shari'a ce fa. Sai malam ya ce me?
وليس ذلك في أول النهار.
Tafiyan nan ba fa ce aka yi masallaci tun sassafe ka tafi ba, Wannan sassafe ɗin nan aikin tsofaffi ne. In ka kula da kyau, aikin tsofaffi ne, aikin tsofaffi ne, musamman mata. Sai ga tun sassafe an tafi, to ai tana nuna ma an kabari fa ya to, eh, an shawo gangara, kabari ya to, ayyuka sun kare, amma kai kana da inda zaka je malam. Tafiyarka in gurin da ake sallah ƙarfe 1 ne, yanka ƙarfe 1 saura minti 20 ta yi ko muka mace haka ka iya tafiya. Eh, ko da yake dan kasuwa kada fa a buɗe ƙofar da kuma za a ce to yau mu za mu dama tsare mun nan ina zuwa, in na dawo kai kuma ka tafi can. Asan akwai dabaru a ɗan kasuwa, wannan sai ka shiga zaka kai wani sai an tada ya kama ma zai zo a guje.
Subhanallah.
Daga can gefe ya shimfiɗa da an yi assalamu alaikum ya ware, ba sai ka gaya masa fanta shiru fil ardi ba, yana da buƙatuwa. To mu je.
وليتطيب لها.
Lallai mai zuwa juma'a an neme shi ya yi taɓayibi, ado, ya sa turare, shine taɓayyib, ya nemi turare mai ƙanshi ya sa, kuma an zai sa ɗin ya sa dan Allah, shine dan juma'a, an so haka, musabi ne. Fa min adabil juma'ati istimal tibi, yana daga musabancin juma'a amfani da turare liman ya haduru ga wanda zai zo, saboda abin da yasa shari'a tana da zurfaffen tunani da kallo, ba wai iya juma'a ba, ko cikin jama'a kake shiga kullum, to ana son irin wannan. Kar ka zo wa cikin mutane kana zuwa ka damu abokin zamanka, ba zai iya gaya ma ba. Malamai masana hikima suka ce idan ka ga mutum ya baka kyautar turare ba na uku, abu biyu ne kawai a kyautar turare, abu biyu ne yake jawo kyautar turare, ko dai don girmamawa, ko don girmamawa, ko kuma wal'alla mutum ya ji in ka zo kusa da shi kana warin dauɗa, baka wanka, baka wanki, sai ya ce ga wannan, ma'ana yana nufi dan Allah ka daina takura mun, in za ka zo ka sa. Saboda ba a san mutumin da yake shiga cikin jama'a ya san yana da ɗabi'ar da zai takura wa mutane, kuma rashin wanka ne, musamman a ce daga gare ka ne ba daga Allah ba. Akwai abin da yake daga gare ka ne ba daga Allah ba, idan daga Allah ne to wannan la mahala ba yanda za a yi. Menene la mahala? Kaman warin kashi. Ai akwai mutanen da Allah yake yin su suna da warin kashi, to wannan sai dai su karɓi kaddara daga Allah, kuma abokan zaman su su yi haƙuri daga Allah. Amma hakan nan a ce ƙazantar ka ce, rashin tsaftar ka ce, bakin ka yana wari saboda rashin burushi, saboda rashin makilin, saboda rashin asuwaki. Eh, asuwakin nan ko da rairayi mai laushi ko da gawayi, duk ba sai kana da kuɗin makilin ba. Ga bishiyoyi nan, musamman wannan darbejiya tana maganin warin baki. To mutum ya zama nan fa daidai gurin ne fa, ba fa mu wuce ba, karatu muke, saboda ba a san wanda zai amfana ba, wani ma sai bayan ran ba zai ji. To kada mutum ya kirkirar wa kansa kazantar da zai zama yana da sabit ɗin mutane. Haka annabi baya cin tafannuwa saboda Jibril yana zuwa gurinsa, har ma ya faɗa wanda ya mu'amala tafannuwa na ran juma'a ya haƙura. Yanzu abin da za a ce ka haƙura a juma'a, aiko abin babba ne, mura'ati akai, ma'ana an kiyaye cewa zaka takura mutane. To haka duk wani abin da zai zama takura mutane ne, kada mutum ya haka. To shi sa nan ya ce ya sanya ainihin turare ɗin nan, an gane ko? Eh, sanya turare ga wanda zai halarci juma'a daga maza, banda mata. Mata kan za turare. To ai su daman ya lafiyar kura, ballantana ta yi hauka. Su hakan nan ma daman sai za su fitan suke tsala wanka su kwalliya, wadda ba ta goge kaushi ma ta goge ta kaza ta za mai kanshi da to juma'a kasa mata su zo da wannan. Wa yakunu mimma kafa launuhu, kuma turaren da Allah ya dama wanda launinsa bai fito fili ba, wanda yan an fesa shi zai bata cikin sutura, an gane yayi. Kuma shi kansa mai kanshin nan shari'a sai malamin shari'a yake cewa in zai sa din ya nufin sunnar Manzon Allah ce, Kada ya je ya sawo turaren da ya fi na kowa ƙamshi, saboda Alhaji wallahi kana zuwa gurin yake canjawa. Ayo, to mu wasa ne, to kayi wasa saboda baka sa dan Allah ba. An gane? Eh, yau an shigo gona masu turare kenan ko? To ya ce me?
Wa yalbas ahsana thiyabahu.
Ya sanya tufafi da Hausa ƙura a daka, in sababbi ya sa fa ni'ima. Amma dai ita juma'a mun sha kawo wannan ka'ida, juma'a fararen kaya ake so, ko da tsofaffi ne. Idi sababbin kaya ake so, ko da baƙaƙe ne. Shi ne ya ce mutum ya sa a ƙura a dakarsa. Yana daga cikin ladabin juma'a yin ado da tufafi kyawawa a ranar juma'a. Yin ado ɗin nan yana daga cikin ladabin ranar juma'a. Ana lura da kyawu ɗin nan, kyawun da shari'a ta faɗa fa, ba wanda ka raɓa ba, kyawun da shari'a ta zaɓa wajen shari'a. Yace shine fararen kaya. Gashi nan ma ya kawo asalin abun. Hadisi ne wanda Abu Dawud ya rawaita daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi wanka ranar Juma'a, ya sanya kayansa kyawawa, ya shafa turare, an gane yayi, idan yana da turare din, kuma ya je Juma'a shi mutum, kuma da ya je bai yi tsirfa ba, an san tsirfa? Bai zo da wuri ba, kuma ba ta ƙofar liman zai shigo ba, ta baya ya shigo, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya angaja wannan, ya tura wannan, wai sai ya samu sahun gaba. To wanda ya haka ba shi da ladan juma'a. Wanda ya haka ladan juma'a da ake bayarwa ba ladan sallah ba, darajar da ake bawa a juma'a wanda wannan ba shi da ita. Ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, sai ka ɓata wani rai. Kana ɓata wani rai, kana dafa shi cewa sai ka wuce, sai jiransa bai zo ba, to ka ɓata, ba za a baka abin da ake bayarwa ba. Ai akwai masu haka ko babu? To ba daidai ba ne. Ita shari'a ba ta son takura a ɗan adam. In mutum bai raba tsakanin mutane ba, ko kuma aboki da aboki sun zauna ta wuri suka zo, amma ya zo bankara sai da ya shiga tsakiya ya zauna. Ka gan ba don huɗu ba ke da kai ya za ka rina mana hankali, to sai hayaniya. Shari'a ta shekara. An gane ko? Eh, bai raba tsakanin mutane ba, shine waɗam ya takhadda a anakan nasi, bai tattaka wuyayen mutane ba, shine nassin ai, shine nassin hadisin. Sannan idan mutum ya sallah kuma ya shiru lokacin da liman yake huɗu ba, haka ya faɗa, shine kataballahu ta'ala alaihi, Allah zai rubuta masa lada. Summa ansata, sannan idan mutum ya shiru, idza kharaja Imamu, liman ya fito, hatta ya furuga min salati, har ya gama sallah, kana lahu kafaratan lima bainaha wa baina jumu'atihi allati qablaha. An yafe masa duk kusakuran da ya na saga'ir daga wacce juma'a zuwa yau. Hamma ruwayar Abu Huraira, Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce har da ƙarin kwana 3 wajen gafara. Amma fa sai ka kiyaye wancan sharadin, wanka, sa turare, baka zo ka bubbuɗe mutane ka ɓata musu rai ba, ka yi saurare kuma, saboda ya ce innal hasanata bi ashri amsalha. An gane ko? To idan ku haka ne, kuma haka ne wajen saurare ɗin nan, yaya wanda ya zo ya kama sallolinsa na nafulfuli bai saurara din ba, kaga hankalinsa zai rabu gida biyu kenan. Eh, saurare ake yi. Sai ya ce me?
Wa habbu ilaina an yansarifa ba'da faragiha.
Mu dai abin da ya fi soyuwa gare mu, in shari'a za a aikata a yi a da musahabbancinta, da an yi assalamu alaikum a tafi gida. Kar a ce za a shantake a cikin masallaci, kada mutum ya ce zai kwanta, a'a, a tafi. Ka san hikimar shari'a nan ba ta son zaman banza, shine fa hikimar shari'a kuran. Ba haramun ba ne mutum dan ya zauna an gama sallar juma'a a masallaci ya jira har la'asar, amma ita shari'a abin da take kalla ba ta son musulmi ne zaman banza. Eh.
ولا يتنفل في المسجد.
Kada shi wanda ya je masallaci ya zo yana yin nafilfili a cikin masallaci, ba a yi, ba a nafila. Amma fa akwai magana, akwai sharhi malawalu. Eh, abin da yake nufi ba za a yi nafila ba, a mamu ko liman ba za su yi nafila ba, an gane yayi. Shi tafsilin ma abin da karatun yake nufi a nan, abin da karatun yake nufi a nan, shi liman kada yana zuwa ana jiransa lokaci yayi da ya shigo lokacin kiran sallan nan na ƙarshe na huɗu ba yayi, ya tsaya cikin masallacin, cikin ƙwaryen masallacin yayi nafila, makaruhi ne. An gane yayi. Amma idan akwai wata gurfa, wani ɗaki na limamai da suke zaunawa aka tanada dan su shiri kafin su shigo cikin jama'a a cikin masallaci, in yayi nafila ba laifi ba ne. Idan liman ya shigo cikin masallaci lokacin zawali bai yi ba, in yayi nafila ba laifi ba ne. Idan liman ya shigo cikin masallaci ko da zawali yayi, babu mutanen da za a yi musu sallar juma'a, ba su kai mutane 12 nan ba, in yayi nafila dan wannan lokacin bai yi ba zuwan su ba laifi ba ne. An gane ai. Idan an yi sallama, makaruhi ne liman ɗin ya tsaya ya sake nafila, makaruhi ne mamu ya tsaya, mamu ya nafila. Amma shi mamu kam idan ya zo kafin liman ya zo ya yi nafila ba makaruhi ba ne, an so haka. Amma idan liman ya hau kan mumbari zai yi huɗu ba, makaruhi ne mamu ya nafila. Kafin liman ya shigo, idan mamu ya fara nafila sai ga liman ya shigo, to ya ƙarasa ta, ba zai yanke ba. Wannan duka a ɓangaren karhanci suke kan duka. Duk wannan abin da aka faɗa maka karahiya ne, ba haramun ba ne. An gane yayi. Haka yayin da aka gama sallar juma'a kuma wasu tsaya suna nafulfuli a cikin masallaci, nan ma karahiya ne. In suna so su yi nafila su tafi gida ko su fita daga masallacin. Wala tanafala hatta yakhruja min al-masjidi, shine wa ba'd al-jum'ati hatta yakhruja min al-masjidi. Duk wannan ladduba ne na ibada fa. Na'am.
وليتنفل إن شاء قبلها.
Shi ma mu ba zai yi nafila idan ya so kafin a tada huɗu ba, kafin a yi sallah.
ولا يفعل ذلك الإمام.
To amma ba liman ba a gaya masa cewa da ya shigo ce zai yi sallah ba. Mun yi wannan tafsili yanzu, an gane ko? Eh, mun yi wannan tafsili. Shi liman ba zai yi ba. Wato yani Imamu, shi mamu ne zai yi in ya so, in sha'a, in ya so qabla kafin a fara sallah, ai qabla salatul jumu'ati. Malami jalisul Imamu alal minbari, mutukan liman bai tsaya bai zauna akan minbari ba. Fa idza jalasa, idan liman ya zauna akan minbari, fa innahu la tanaffalu, makruhi ne mutum ya zo yana nafilfili. Wannan kuma wasu suna duk tayi din, mun san ba haramun ba ne, amma ta aka yi saurari. An gane ko? Eh, fa innahu la tanaffalu bal idza kharaja lil khurbati, bal dai liman ya fito yin huduba, fa innahu la tanaffalu, ba zai yi nafilfili ba shi liman din. Haka shi ma mamun an fara huduba ba zai yi ba. Wa idza da kala alaihi, idan liman ya shigo cikin masallaci, idan liman ya shigo cikin masallaci, ho fi asana itanafuli, shi mamu din yana cikin nafila, me zai yi? Sai ce khaffafa. Haka kaga gurin aiko sai ma zai karasa. Me khaffafa? Sai ya sauƙaƙa. Abin da yake nufi a nan, mutum ya raka a farko ya karanci Fatiha, ya karanci surar da za ta kai minti 5 a ɗaya, ya yi ruku'u kenan, sai ga liman kuma ya zo. To yanzu ta biyu da ya gama Fatiha sham sham zai yi ta, shine khaffafa, sai ya ƙarasa ta. Ina gane, ina fata an gane. Yace wala if'alu zalika al-imam, liman ba zai wannan nafila ba.
Ai tanafula nafila din qabla salatu juma'a, ba kafin sallar juma'a, fil masjid, a masallaci. Ay yukrahu zalika lil imami, an karanta haka ga limami, lima saha annahu sallallahu alaihi wasallama lam yakun yusalli qabla al-jum'ati shay'an, saboda ya inganta annabi in ya shigo cikin masallaci a ran juma'a baya yin nafila, da liman ake. An gane yayi. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, wa zahiru kalami shay, bayanin nan, anna zalika amun, wannan cewa ba a nafila kaman yayi magana ne ga mammiya, ittasa alwaqtu amla, da lokacin yin nafila din ko babu ba za a yi ba. Walaysa huwa ala zahirihi, to abin ba zahirin da ka fahimta haka yake ba, ga yadda karatun yake. Wa inna ma ya'ani, yana nufi inda dukhulihi lil khutba, yayin da liman din ya shigo, shigowarsa dan huɗuba ce, ba shigowar wuri ba, kuma ba a inda ya tsaya a ɗakin shiri ba. An san ɗakin shiri yayi. Qawluhu wal yarqa, sai ya ce mai
Waliyalqar minbara.
Da ya zo ya hau mumbarinsa shi liman.
Kama ya dakhulu.
A duk lokacin da ya shigo, shine kama. Wannan kama din ba ta kama ce wadda ka sani ba. Kama ya da kulu, duk lokacin da ya shigo sai ya hau mumbari, shine karasan sa a nan. Yace wal yarqa ay yas'ada ayal minbara kama ya dukulu, ai kama ɗin nan ai waqatu dukhulihi. Ma din mazariya ce, wal kafu za'ida kawai, ma kawai duk lokacin da shi kafin din za'ida ce. Wa taqdiru wal yarqal minbara waqata dukhulihi, lokacin da ya shigo. Walakin la budda min hazafil ibarati, sai ya shafe ibara din. Ai abin da yake nufi wal ma'ana wal yarqal minbar idza jaa waqata dukhulihi, in lokacin shiga lokacin sa, muridan lil khutba, yana mai nufin yin huɗuba ya shigo. Don ya shigo ba don huɗuba ba. Misali sallar da ake yi ƙarfe 2 ce, ƙarfe 2 ake sallah, shi kuma ƙarfe 1 sai ya leko, an ce za a yi wani bako misali, kuma bakon bai zo ba. To liman ai yanzu ba zuwa idan huɗu ba, ta nake da saura. To in yi nafila kanka ce masa komai, ba karahancin. An gane? To misali kuma bari mu buga misali, in ya shigo bayan biyun fa, za a tada lokaci yayi, za a yi kiran sallah, sai dakatar da ladanai ce sai nafila raka'a biyu. Me matsayinta? Me matsayinta? Makaruhi. Eh, makaruhi. Shine abin da yake magana in ya zo don yin huɗuba. Shine ho ba da zawali, ana nufi bayan zawali fa, in ya zo kafin zawali fa zai iya yin komai. Wa amma idza dakhala, wa amma idza jaa qabla zawali, in ya zo kafin zawali aw ba'dahu, ko bayan zawalin ma, walam yurid an ya huɗuba, ba nufin ya huɗuba ba, bi allam tahdurul jama'atu, cewa jama'a bata zo ba. Qala Ibn Habib, Ibn Habib ya ce yajuzu lahu, nafila ta halatta gare shi an yi tanaffala, shine yajuzu lahu an yi tanaffala. An gane yayi. Wai sallimu ala nas, idan liman ya shigo zuwan nan na sallah fa, yana shigowa cikin masallaci ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. An so haka, ba fa sai ya hau munbari ba, kada sai ya hau munbari kaman wani mai lacca ya gan shi sun gan shi assalamu alaikum, a'a ba haka aka ce ba. Yana shigowa i sallama, ba sai in ya hau munbari ba. Har yanzu ba a sallah ake, lalle kadarwa azimu. Nace alan nasi hina dukhulihi wala yusallimu idza sa'ida ala al-minbar, ba zai sallama ban ya hau munbari. Ayyukurahu, sunan abin karhanci, ba haramun ba. Wa min al-adab al-mustahabba, yana daga abin da ake so ran juma'a, qasu sharibi, aski, aske gashin baki, shine asharib. Aji kamar za a ce mai sha gashin baki, wal azfar, da yankan farce, wa natafil ibdi, da tsitsige gashin hammata, tsitsige shi ake, amma kaga abin da ya wahala, aske saho da shafe, amma abin da shari'a ta nuna tsitsige gashin hammata. Wane mutum wani aka ba da figarsa ba ihu zai ba, aske gashin hammata saboda kada ya yawa, asan ya yawa yana kawo wari.
Gashin hammata. Wal istihdadi, da aske gashin gaba, shi ma kar a bari yayi yawa. Idza hataja, idan har ya buƙaci haka. Idan kuma ba shi da sauran gashi, har zai sati 2, sati 3 bai aske gashin hammata ko gashin gabansa ba, kuma ba matsala, to bai buƙaci zuwa haka ba. Wai sai an gaya ma komai. Wasu waku da asuwaki yana daga cikin musabancin juma'a. Ladan kake so da yawa, tafi a ƙasa. Ladan kake so da yawa, tafi a ƙasa. Shine wal mashi dunar rukubi ko afdalu, illa li uzrin yamna'uhu. Ai mai shimau ya gaya mana wannan tafiya a ƙasa din. Annabi ya ce wa bi kulli khatawatin tamshiha ila salati sadaqatun. Amma ba laifi ba ne ko helicopter ka hawo, ba kai laifi ba, amma mai tattaki ya fi kalada. Amma an helicopter ne da kai kawo, ba kai laifi ba. An gane ko? Lima warada fi zalika min al-akhbar, saboda hadisai sun zo akan haka. To wannan shine ƙarshen babin da aka tattauna akan masalolin juma'a, gwargwadon abin da muka fahimta ko gwargwadon abin da ya zo. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.